Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna A Dandawa. Littafin mawallafiya Jamila Umar Tanko, wanda Hauwa'u Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaru Badarawa suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda ta haura gidan Sinana tana koya mata aikin 'yan aji biyar domin aji biyar take burin farawa. Duk da ƙurarren lokaci ne, kwana 2 ne kacal, amma yin karatun ya tuttuno mata da abubuwan da ta manta a baya da yawa. Saboda tun da ta je Sudan ko biro ba ta taɓa riƙewa ba, balle ta yi wani abu wai shi rubutu, ta kanta kawai take yi. Ranar Litinin duk da Alhaji Adnan baya gari, amma ya bar musu komai har da ɗalla da direba. Don haka da sassafe Kaltum ta shirya ta shige bayan mota, direba ya kai ta makaranta. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ta haɗu da 'yan mata kamar ta a cikin makarantar, tana yi musu kallon suna jin daɗi daman ita ce su, su ma suna yi mata kallon 'yar gata, dama za su samu gata irin nata. Yarinya ƙarama da mota da direba. A ofishin shugaban makarantar aka bata jarabawar ta zauna ta yi tsaf ta gama shi ta miƙa musu. Kwanaki 2 kacal suka bata ta fara zuwa, bayan sun duba jarabawar za su san ajin da za su saka ta. A waya suka shaida wa Alhaji Adnan cewar Kaltum ta yi ƙoƙari. Ta amsa wasu jarabawar, wasu kuma ta faɗi. Don haka aji 4 ta cancanta a ajiye ta. Ya amince ce babu damuwa. Ya riga da ya biya kuɗin komai, don haka direba ya je karɓo mata yunifom da littattafai masu yawa aka ce ta fara zuwa makaranta. Duk da haka dai ta yi farin ciki kuma ta ƙudiri aniyar dagewa wajen gyara kurakuran da ta yi a jarabawa har ta faɗi. Ɗanladi dai a taƙaice ya zama direban Kaltum, aikinsa kawai ya kai Kaltum makaranta da safe, ya dawo gida ya ajiye motan. Idan ƙarfe 2 na rana ya yi, ya ɗauki mota ya ɗauko ta. Umarni ne daga wurin Alhaji Adnan. Don haka kallo ɗaya za ka iya mata ka tabbatar rayuwar da take yi mai daɗi da kwanciyar hankali ne. Yayin da damuwa ta kau sai ƙwaƙwalwarta ta washe, karatu ya fara shiga. Babu duka, babu zagi, babu bauta, ga abinci wadatacce, kullum babu sauran kuka. Gwaggo Fatu kuwa an kawo ta asibitin Malam Aminu Kano ana kula da lafiyarta. Duk da akwai wata tsohuwa a wajenta, kullum Sofi sai ta kai abinci. Kaltum kuwa duk ranar Asabar da Lahadi a asibitin take yi ne, tana taimakawa da ɗaga ta da bata abinci, kwashe bayan gidanta da wankin fitsarin da take yi a shimfiɗa. Duk da Gwaggo Fatu ba ta iya magana, bakinta ya riga ya juye, amma da hankalinta tana fahimtar komai. Sai ta kallon Kaltum tana hawaye, da alama tana nadamar abubuwan da ta mata ne a baya. Ranar wata Talata da misalin ƙarfe 3 na yamma, Kaltum ta dira ƙofar gidan Alhaji Tasi'u, tsohon mijin Madina. Kaltum tsaye take da riga da wando, sai ɗan ƙaramin hijabi shine kayan makarantarsu, sai baƙin kambas da farin safa. Ƙatuwar jakar littattafanta kuwa ta baro shi cikin mota da direba a jikin wata inuwa yana jiranta. Tafiya take tana sanda kamar wacce take tsoro kada a kama ta, ko kuma in ce marar gaskiya.
Sai ta ji tafiya a bayanta a lokacin da ta shiga zauren gidan. Ta yi firgigi ta waiga bayanta, wata 'yar matashiyan yarinya ta gani wadda shekarunta ba za su wuce 12 ba, amma kallo ɗaya za ka iya yi mata ka ga kamar da ta yi da Madina, babu tantama 'yarta ce. Kaltum ta ji zuciyarta ta harba domin fargaba. Yadda take duban yarinyar haka ita ma yarinyar take duban Kaltum cike da mamaki. Kaltum ta fara magana cikin tuntuɓan harshe ba tare da ta san abin da za ta ce ba, sai ta ce da yarinyar, "Yarinya, don Allah nan ne gidan Alhaji Tasi'u?" Ta kaɗa kai a hankali tana mai duban Kaltum a tsorace ta ce, "Eh, nan ne. Yaya sunanki?" Kaltum ta tambaya cike da murmushi. "Suna na Shahida," ta amsa mata. Sai Kaltum ta daina kokonto, ta gasganta wannan ita ce 'yar autan Madina. "Daga makaranta kike?" in ji Kaltum. Shahida ta ɗaga kai ta ce, "Eh, daga makaranta na dawo." Kaltum ta lura da Shahida a tsorace take da ita, domin idan ta matso kusa da ita sai ta ja da baya, ƙoƙarin guduwa ma take yi. Sai Kaltum ta ce da ita, "To don Allah ki gaida yayyenki Abdulhakim da Abdulmalik." Sai Shahida ta sake dubanta cike da mamaki, ta amsa da cewa, "To, za su ji." Yayin da ta wuf ta faɗa cikin gida da sauri. Kaltum ta gaggauta barin zauren don kada ta je ta kirawo 'yan gidansu su fito su tutsiye ta da tambaya a ce me ya kawo ta. Tana fitowa sai ta dubi katafaren gidan da yake jikin gidansu Shahida. Tana ganin sojoji guda biyu suna gadi sai ta gasganta lallai nan ne gidan Janaral Tukur, gidan su marigayi Abba. Ta ci sa'a kuwa aka wangale gate ɗin gidan, yayin da wata tamfatsetsiyar mota kalar baka ta fito daga cikin gidan. Wani zankaɗeɗen saurayi ne ta gani a cikin motar, sanye yake da jeans da t-shirt baka haɗe da wani baƙin gilashi a idanuwansa. Kallon da Kaltum ke yi masa na ƙwaƙwaf shi ya ja hankalinsa ga dubanta, shi ma har ya rage gilashin windo, ya rage tafiya kaɗan suna kallon juna. Kallon nan nata ya ba shi mamaki, har sunkuyawa take tana leƙa shi bayan ya wuce ta. Yayin da shi ma ya saita gilashin madubin motarsa yana hangenta don ya ga me take nema, wace ce ita kuma. Can ya ganta ta je a hankali ta leƙa gate ɗin gidansu, sai ya ga ta daka tsalle ta laɓe, da alama ta hango wani daga cikin gidan yana tahowa. Ta bi jikin katangar tana shafawa a hankali yayin da ta ƙara dawowa ƙofar gidansu Shahida ta tsaya cak. Ta daɗe a tsaye sannan ta tafi. Yana kallonta ta nufi wata mota Camry, ta buɗe ƙofar baya ta shiga ta kame, direba ya ja suka tafi. Mamaki ya kama saurayin nan, sai ya ji ya fasa fita unguwar ma gara ya dawo gida, domin ya tsorata da yarinyar nan 'yar makaranta, tun da yake ko a hanya bai taɓa ganin mai kama da ita ba. Ya kwana ya juyo ƙofar gidansu, masu gadi suka yi sauri suka buɗe masa gate, sai ya canza shawarar shiga gida. Sai ya ji gara ma ya bi bayan yarinyar nan ya ga daga ina take, kuma me ta zo nema a gidansu. Sai dai kash, da ya bi inda suka bi sai ya ga wayan ko gabas ko yamma bai san inda suka nufa ba. Ya dawo gida cike da mamaki, shi kaɗai da zuciyarsa ba tare da ya san yadda zai bayyana wa wani ba. Kaltum ma ta dawo gida cike da tsantsar damuwa da nadamar me yasa bata bi Shahida ta shiga gidan Tasi'u ba ta bayyana wa yayyen Shahida inda mahaifiyarsu take. Kuma me yasa bata tsayar da ɗan saurayin nan ba, da alama dai ɗan gidan ne ƙanin Abba. Ta sanar musu labarin da Madina ta bata akan haƙiƙanin gaskiyan abin da ya faru, cewar Madina ba maiya bace, ba ita ta kashe shi ba kamar yadda suke zarginta. Ta kuma faɗa musu inda Madina take da kuma halin wahalar da take ciki a yanzu. Sai ta tuna gidan sojoji ne, daga sanda ba su gamsu da bayananta ba za su iya afka mata da duka. Yini guda Kaltum ta yi cikin damuwa, ko abinci ta kasa ci, da zarar kuka ya zo mata sai ta shige ban ɗaki ta yi kukanta ta wanke fuska ta fito. Ba ta son kowa ya gane abin da yake damunta, saboda babu wanda ya taɓa tambayar ta labarin Sudan a cikin iyayenta. Da yamma makarantar Islamiyya take zuwa ita da ƙanninta, da yake a cikin unguwa makarantar take.
Da ƙafarsu suke tafiya. Yayin da direba yake ajiye mota ya tafi gidansa, aikinsa na ranar ya ƙare kenan. In dai ba Oga Alhaji Adnan ba ne ya aike shi cikin gari wajen 'yan uwansa, sai dai ko mazan Salaha ce ta aike shi gidan ƙawayenta ko 'yan uwanta ita ma. Tafiya ta yi tafiya, Kaltum ta shekara da dawowa daga Sudan, haka har ta gama aji huɗu ta shiga aji biyar. Ta sake gogewa, ta waye saboda wayayyen ƙawayen da ta yi a ajinsu. Kusan duk abin da suke da shi, ita ma tana da shi. Sai dai idan bata faɗa wa Daɗi ba zai siya mata, babu musu zai bata. Kama daga sutura zuwa jaka, takalmin makaranta masu tsadan gaske, kayan kwalliya irin su hoda, jambaki da dai sauransu. A ranar wata Asabar ce 'yan aji shida masu fita suke bikin fitarsu daga aji shida. Amma da kayan gida kowacce ta je, don haka Kaltum ta saka ɗan ɗasheshen leshinta ruwan zuma mai fulawa koriya. An yi mata ɗinki matsatse na riga da siket, yayin da ta hau kan wani dogon takalmi wato high heel, sai ta ƙara tsayi sosai, gyalen ta kore ne ya shiga da adon leshin da ta saka, yayin da jaka da takalmin suka zama ruwan zuma. Ta ɗanɗasa wani farin gilashi a fuskanta, yalolan gashin kanta ya zubo zuwa ƙeyarta, ta yi fari jajawur da ita. Sai ka zata idan ka yi mata Hausa ba za ta baka amsa ba. Sun sha fati, an yi bayanai sosai, sannan aka yi ciye-ciye da tanɗe-tanɗe. Bayan an cashe sai aka watse, direba na jiranta, don haka tana fitowa ta faɗa cikin mota. Bayan ta gaishe shi cikin ladabi sai ta shaida masa unguwar 'yan kaba take so su je. Tana faɗar haka ya san gidan da take nufi, domin sun doshi shekara suna zuwa ƙofar gidan Tasi'u su tsaya su yi 'yan leƙe-leƙensu ta tafi. Wani lokacin ne idan sun ga yarinyar nan Shahida ta kira ta ta ba ta alawa sai su juyo su dawo. Abin ya daɗe yana cin sa a rai, idan ya yi kamar zai tambaye ta sai ya fasa. Domin kusan kullum idan suka kama hanyar su ta dawowa sai ya lura kuka take yi, shi ya sa ma baya samun damar tambayar ta. A yau kuwa ya samu damar jero mata dogayen tambayoyi a jejjere, sai dai kash guntayen amsoshi take bashi. Ya dube ta ta madubi ya murmushi ya ce, "Kina nufin wannan gidan da muke zuwa ba kya shiga?" Kaltum ta kaɗa kai ta ce, "Eh, nan ne." Ya yi murmushi ya ƙara cewa, "Yau dai za ki shiga ciki ko?" Wannan karan ma kaɗa kai ta yi ta ce, "Eh, zan shiga." Ɗanladi ya fahimci Kaltum ba ta son tambayoyin nan, don haka sai ya shiru abinsa. A inda ya saba ajiye ta a nan suka tsaya, wato ƙarƙashin wata ƙatuwar bishiya da ke kallon gidan Alhaji Tasi'u. Kaltum ta buɗe ƙofar mota, amma ba ta fito ba, idanta ne cak a kan ƙofar gidan Tasi'u, tana fata kuma tana addu'ar Allah ya fito mata da Shahida. Allah mai karɓar addu'a, sai ga Shahida burum ta fito sanye da hijabi, kuma ta rataye wata jaka mai kama da buhun sukari, da alama makarantar Islamiyya za ta je. Idan Shahida a kan motar su Kaltum, a inda idanuwansu ya ƙyallaro junansu, sai suka yi wa juna murmushi a lokaci guda. Kaltum ta ɗaga mata hannu alamar kira. Babu kokwanto ko kaɗan a zuciyar Shahida sai ta tunkaro inda Kaltum ke zaune, wato a cikin mota. Tana isowa sai ta zube a ƙasa ta kwashi gaisuwa. Kaltum ta carab ta ɗago ta tsaye yayin da take riƙe da hannunta, tana mai ambaton sunanta. "Shahida, kin yi ni lafiya? Ina za ki je ne da ranar nan fatse-fatse?" Shahida ta dariya ta ce, "Islamiyya zan je." Kaltum ta sake tambayanta cike da mamaki. "Islamiyya da ranar nan, ba da safe ba ko da yamma ba?" Shahida ta ce, "Ina zuwa da safe duk ranar Asabar da Lahadi. A taso mu 12 rana mu koma ta Hafiz ƙarfe 2 zuwa 4 na yamma, sannan bayan magariba mu je ta dare." Kaltum ta kaɗa kai ta ce, "Lallai ashe yanzu kin kusa saukewa ki zama malama kamar mamanki." Shahida ta dubi Kaltum cike da mamaki domin iya saninta matan babanta dukkanin biyun jahilai ne. Wace mamar tawa take nufi? Ta riƙe hannun Shahida ta ce, "Kin ci abincin rana ko?" Shahida ta girgiza kai ta ce, "A'a, ba a gama ba, shine na taho don kada in makara, idan na dawo sai in ci." Kaltum ta ce, "Haba dai, ya za a yi ki iya karatu ciki da yunwa Shahida? Shigo mota ki ci kek da meat pie da lemo, wajen fati ne ma aka bani." Shahida ta shiga bayan mota kusa da Kaltum ta zauna.
Kaltum ta jawo ledojin da ke ajiye a gefenta ta miƙa mata guda biyu. Kowace leda akwai kek da meat pie, ga lemun kwali da ɗaurin cincin. Shahida ta tsinci kanta cikin farin ciki da annashuwa, ta karɓa ta fara turawa. Daga yadda take cusawa kasan tana tsananin jin yunwa da kuma marmarin abin da take ci don bata saba ci ba. Tausayinta ya rufe Kaltum, sai ta ji ƙwalla ta cika mata ido. Tana tuna sanda Madina take ciyar da ita a lokacin da take jin yunwa. Allahu Akbar, haka duniya take, duk abin da ka shuka shi za ka girba. Idan ka shuka alkhairi shi za ka girba, idan ka shuka tsiya ita za ka girma ta bibiye ka ‘ya'ya da jikokinka. Madina ta taimaka wa miskiniyar yarinya a lokacin da take da ikon halin taimakon. Yanzu ga yarinyar ta zo ta taimaki 'yar miskiniyar 'yarta ba tare da ta taɓa zaton ko a mafarki ba cewar Kaltum za ta haɗu da ire-iren zuri'arta. Kaltum kallon Shahida kawai take, tamkar Madina take gani a idanta, saboda kamar su ɗaya sak, har ta farcen yatsun hannunsu iri ɗaya ne, maganarsu, kallonsu, dariyarsu duk iri ɗaya ne. Ƙaunarta ta sake harɗe zuciyan Kaltum. Kamar yadda take jin Madina a cikin ranta. Shahida ta lura kallon yayi yawa, sai ta fara takura tana jin kunya. Kaltum ta yi sauri ta kawar da idanuwanta ƙasa, can ta ɗago ta dubi Shahida ta ce, "Ina mamarki ne?" Shahida ta kore lemun kwali ta ce, "Tana gida." Kaltum ta girgiza kai ta ce, "Ba Sa'ada ba fa nake nufi, ina nufin mamarki da ta haife ki, wato Madina." Shahida ta ɗago da sauri ta dubi Kaltum yayin da ta tsaya cak daga abin da take yi. Ta jima bata iya cewa komai ba, sai ta fara magana cikin sanyin jiki ta ce, "Mamana Madina ta ɓace, an rasa ta." Da Kaltum ta fara hawaye sai Shahida ma ta fara kuka. Kaltum ta dafa kafaɗarta ta ce, "Shahida, daina kuka, mamarki bata mutu ba, tana raye, kuma bata ɓata ba, tana nan." Shahida ta zuba wa Kaltum ido tana dubanta, duba irin na ƙaryatawa. Kaltum ta sharce hawaye ta ce, "Kina so ki ganta?" Shahida ta girgiza kai ta ce, "Na san ba zan taɓa ganin ta ba, dan ba za ta sake zuwa ba har abada." Kaltum ta gyara zama ta ce, "Me yasa kika ce haka, Shahida?" Shahida ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, "An ce mama na mai ya ce, ita ta cinye yaya Abba." Kaltum ta carab ta toshe mata baki ta ce, "Kar ki sake faɗar wannan maganar, kin ji ko? Kada ki sake faɗa wa ƙawayenki wannan maganar, sai a yi miki gori. Sharri ne aka yi wa mamarki. Madina mace ce mai kirki da haƙuri. Allah zai wanke ta insha Allahu daga sharrin nan da aka yi mata. Kada ki fitar da ran za ki ƙara ganin mahaifiyarki. Don haka ki yi ta addu'a Allah ya dawo miki da mahaifiyarki, ke ma ki zauna da uwa kamar sauran ƙawayenki." Hawaye ne kaɗai yake kwaranya daga idanuwar Shahida, sai kaɗa kai kawai take yi. Kuka yake cewa Kaltum har sai da Ɗanladi ya magana don tausayinsu. Don tun ɗazun yana zaune a gaban mota yana sauraron abin da suke faɗi. Ya ji hawaye ya cika masa ido ya ce, "Kaltum, yaya kike kuka? Ke da kike lallashinta, ai sai ki tayar mata da hankali idan ta ga kina kukan." Gate ɗin gidan Janaral Tukur aka buɗe. Wannan karan ma zuƙeƙen saurayin nan ne ya fito a cikin wannan tsaleliyar motar nan ta ranar nan. Idanuwansa ƙiri-ƙiri a kan Kaltum da Shahida kamar yadda su ma suke dubansa. Har ya wuce su sai ya danna ribas ya dawo baya, ya zo daidai inda suke. Ya zuge gilashin windon motan ƙasa, ya ƙwala wa Shahida kira a fusace. Shahida ta hau kakkarwa ta fito da sauri ta nufi wajensa. Sai Kaltum ta ji ta tsorata ganin yadda yake hararta. Sai ta rufo ƙofar mota da sauri ta ce da Ɗanladi direba ya fisgi motan ya ƙara gaba. Don haka ya ƙara tabbatarwa ba su da gaskiya kuma ba da alkhairi suke tafa ba. Sai ya tsorata musamman da ya tambayi Shahida ta ce masa bata san ta ba, bata san sunanta ba, kuma gashi kusan kullum sai ta zo ta kira ta tana ba ta alawa ko biskit, kuma tana tambayar ta ina mamarta Madina. Misalin ƙarfe 5 na yammacin Litinin, Kaltum 'yar makaranta sanye take da kayan makaranta tsaf har da jakar littattafanta a goye a bayanta. Tana tafe a bayan babur ɗin a daidaita sahu wato keke napep. Bata tsaya a ko'ina ba sai a ƙofar gidan su Shahida. Ta zaro kuɗi daga aljihunta ta biya mai babur ya tafi. Ta kalli ƙofar gidan tsaf tana tunanin yadda za ta ga Shahida.
Garin waiwaye-waiwayenta ta hasko wannan zuƙeƙen saurayin zaune a kan motarsa yana dubanta daga ƙofar gidansu, wato ɗan gidan Janaral Tukur. Daga yadda yake kallonta ka san akwai magana. Bayan duban mamaki da ganinta, akwai kallon yawwa dama ke nake nema, babu mai kuɓutar da ke daga wajena yau, sai kin faɗa min abin da kike zuwa nan kina nema. Bata tsorata ba sai ma ta harare shi ta kawar da kai gefe ta ci gaba da tsayuwarta a ƙofar gidan su Shahida. Ya tsaya kawai yana duban ikon Allah yayin da kansa ya masa gingiringin. Ya yi sauri ya zare baƙin gilashin da ya rage masa ganinta sosai. Ya yi kamar ya ƙwala wa sojojin da suke yi musu gadi kira su kamo masa yarinyar nan. Sai ya fasa ya zira mata ido don ya ga gudun ruwanta. Amma tabbas ya ƙudiri niyyar a yau dai ba zai bari yarinyar nan ta suɓuce masa ba. Sai ya damƙe ta ya ji ko ita wace ce, ko wa ya aiko ta, kuma me take nema wajen Shahida. Tsawon mintuna 20 tana tsaye, shi kuma bai daina kallon ta ba. Sai ga Shahida da ƙannenta sun taso daga makarantar Islamiyya. Suna isowa wajensa sai suka duka suka gaishe da maƙwabcinsu cikin ladabi. Ya amsa gami da cewa, "Shahida, ga baƙuwarki can tana jiranki tun ɗazun." Shahida ta dubi ƙofar gidansu domin nan ya nuna mata. Nan da nan Shahida ta isa inda Kaltum ke tsaye suka riƙe juna cike da murna. Kaltum ta riƙe hannun Shahida ta yi mata magana cikin sirri, sai Shahida ta waiwayo ta kalli gidan Janar Tukur gami da nunawa da hannu. Abun mamaki sai ya ga sun tunkaro gidansu. Yana kallon Kaltum duba na mamaki yayin da take yi masa duba na gani ka kashe ni bana tsoro. Suka wuce shi kai tsaye suka tura katafaren gate ɗin gidan suka cusa kai. Ba su ɗauki dogon lokaci ba wajen amsa tambayoyin sojoji masu gadi, kasancewar sun ga Kaltum da 'yar gidan wato Shahida. Shahida ce ke gaba yayin da Kaltum ke biye da ita tana tafe tana duban gidan saboda gidan ya yi mata kyau sosai kuma ya tsaru tun daga farfajiyar gidan har zuwa babban falon gidan, abunka da gidan 'yan boko. Komai an jera shi a inda ya cancanta, kasancewar babu ƙananan yaran da za su ɓata waje. Don haka ko ina tsabtsab kamar an tanɗe da harshe, babu ƙura ko datti. Ko da yake ba abun mamaki ba ne kasancewar masu hidimar gidan suna da yawa, mata da maza, kowa da ɓangaren da yake kula da shi. A babban falo Kaltum ta zauna yayin da Shahida ta kutsa can ciki tana raɗa sallama domin ba su samu kowa a falon ba. Kalle-kalle kawai Kaltum take yi yayin da idanuwanta suka dira akan wani rusheshen hoto wato enlargement a manne a jikin bango, da alama dai hoton 'yan gidan ne karkaf, uwa da uba da 'ya'yansu. Nan da nan ƙwaƙwalwarta ta fara tuno mata labarin da Madina ta bata, don bata manta da sunayensu ba. Ta ce a ranta, ga Janar Tukur da Momi Hafsa, ga babban 'yarsu Sumayya, ga 'yan autansu tagwaye Hassan da Husaini. Daga nan kuma ta kasa tantance Abba da mai bin sa Anas saboda girmansu ɗaya, kamansu ɗaya, kayan jikinsu ma iri ɗaya ne a hoton. Don haka ba tantama ƙanin Abba ne. Ta ci gaba da jimamin mutuwar Abba a ranta yayin da hawaye ya cika mata ido. A sanda ta ayyano wa Madina da Abba rayuwar aure domin sun dace da juna, kowannensu yana da kyau sosai. Abba, Allah ya ji ƙanka, ka yafe wa Madina, ita ma ba ta ƙinka. Kaltum ta faɗa a zuciyarta yayin da ta ci gaba da duban fuskar Abba da ƙaninsa, kasancewar ta rasa waye Abban a cikinsu. Shahida ce ta katse tunanin da take yi ta ce, "Wai ki shigo in ji Momi Hafsa tana falanta." Kaltum ta ji zuciyarta ta harba, sai yanzu ta fara fargaba. Ta fara tunanin abin da zai je ya zo, kada fa har yanzu suna kufula da Madina, ko ma a ce suna neman ta su kama ta, fushin da suke yi da Madina ya shafe ta. Gashi ta zallaƙo lungu ko duka ne kafin ta samu ta fita waje, an gama sansa mata, ga uwa uba sojoji masu jajayen ido a bakin gate, sai yadda Allah ya yi da ita yau kenan.
Ta fara jero salati a zuciyarta, tana neman agaji daga Rabbis Samawati ya taimake ta ta isar da saƙon da ta ƙudura a ranta, ba don ta samu wani abu ba, kuma ba don ta burge kowa ba, sai don ta taimaki Madina ta wanke ta daga zargin da ake yi mata, domin tun da ta dawo ta kasa samun sukuni da kwanciyar hankali, har sai ta fitar da abin da ke cikin ranta sannan za ta huta, ko da kuwa faɗar shine hanyar ajalinta. To jama'a masu sauraron mu, Gade Kaltum ta faɗo gidan Janar Tukur. Abba na raye ko ya mutu? Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kwaranye. A madadin mawallafiyar wannan littafi Jamila Umar Tanko, sai waɗanda suka aiko mana da littafin, Hawwawu Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaru Badarawa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗaukan min shirin a faifai, Rahila Solomon. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.